Wannan shine maganin duk wani wanda baya so a karatu a ƙasar nan, ko kuma wanda baya so a kawo ci gaba a ƙasar nan.
Idan har baka mallaki wannan katin zaɓe ba, to ka zalunci kanka. Don sanin muhimmancin katin zaɓe, muka gayyaci shugabannin ɗalibai daga jami'o'i daban-daban na arewacin ƙasar nan domin su tunatar da mu da iyayenmu menene muhimmancin samun katin zaɓe ga ɗan ƙasa.
Magana Ambassador Khalifa Nura Nafiu Babuji, coordinator na Coalition of Northern Group Student Wing.
Sunana Habiba Kasim Yusuf daga ƙungiyar CNG reshen ɗalibai.
Wai shin ka san har yanzu ana aikin zaɓe, kuma har yanzu ana aikin yin voters card kuwa? To ya kamata ka je ka mallaki katinka.
Mahimmancin katin zaɓe ga mu 'ya'ya mata, musamman ɗalibai da iyayenmu da ƙannenmu na gida, yana da kyau a ce kowa ya mallake nasa, saboda zaɓe yana tunkaro mu, sai da shi za ka samu ka yi zaɓe.
In baka da wani voters card da za ka yi zaɓe, kai da jariri ɗaya kuke, baka da wani abu da za ka yi contributing ma ƙasa ko kuma wani abu da shi, ko kuma wani ɗan takara naka da ka duba cancantar shi ka fito ka zaɓa wajen zaɓar shugaba mai kyau, nitsatse, wanda ya cancanta.
Muna kira ga dukkan ɗalibai na wannan ƙasa da ma matasa, musamman na yankinmu na arewa, da a fito a mallaki katin zaɓe, domin wannan katin zaɓe PVC shi take kawai hanya wacce za muke da damar da za mu zaɓar kanmu shugabanni, shugaba wanda muke tabban cewa zai gyara mana kuma zai kawar da dukkan wasu matsaloli da muke ta surutu a kansu yau da gobe. Kullum kullum matsala, an zauna majalisa a ce kaza, a ce kaza. To wannan katin zaɓe PVC ita ce hanya kawai mafi sauƙi da za mu kawar da shugabannin da suka saka ma cikin wannan matsala, mu kawo kan
Na sha jin malamai suna faɗa a rediyo da gidajen talabijin gaba ɗaya cewa kowa yana da haƙƙi akan ya zaɓi shugaba na gari. In ka je ka zaɓi shugaban da bai cancanta ba, ranar alkiyama Allah zai tambaye ka. Haka in ka je ka zaɓi na gari, kana da haƙƙi akan duk abubuwan da ya aikata. Ya kamata ku san cewa kowa yana participating akan harkar shugabanci, either directly ko indirectly. Indirectly shine zaka je ka zaɓi shugaba, kai ka yarda cewa zai abu mai kyau, to in ya je ya aikata abu mai kyau, kamar kai ne nan kai.
Kar ka ga cewa wannan voters card ɗin ba shi da amfani a wajenka. Kar ka ga cewa wai in kai voters card kamar a banza ne, kamar in an yi zaɓe ba za a yi maka ba. Dole ne ka je ka mallaki voters card. Baka da wani excuse, baka da wani dalili, baka da wata hujja da zaka ce ba za ka mallaki kati ba. Ku duba ɓangaren mu na yankin kudu, sun jajirce, sun kokarce, sun rufe kasuwa, sun rufe makaranta, sun rufe har wajen bautar su akan cewa zai su mallaki voters card. To kai a matsayin ka dan arewa, wanda dama wannan gwamnatin me taimaka, me ka amfana da shi, ya zama lalle lalle ka mallaki voters card ɗinka.
Muna fatan za a amsa kiran shugabanni domin a je a yi voters card. Sako daga Arewa Insider. Sharfa.